Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo samu shirkai ce yake cewa ku daina bautan wasun Allah. Ya samu Yahuda da Nasara yake gaya musu. Ya suka ce ai ba bauta ma ba ma bautan wani Allah. Wa ka taba gani mun je mun duka mawa kuma rusun namawa suke gaya manzo Allah. Sai Annabi ya ce wa'innan mutanen daga cikin malamanku ahbar da ruhbar da ruhban ba sa muku doka ku yi musu biyayya akai? Suka ce suna yi. Ya ce to wannan ita ce bautan ai, ita ce bauta musu da ake. Ma'ana in dai har za a yi maka doka ka bi kuma ta tsama wa dokar Allah, to wannan abin da ya maka doka wacce ta sa wa dokar Allah ya zama abin bautanka. In muddan ba lalura da ya kai ka wannan abin, amma haka kawai ga Allah kai ko matarka ce ta tsara wani abu wanda yake ya sa ma dokar Allah ta zama abin bautanka. Domin yanzu ita ce mai maka tsari. Am lahum shuraka'u shara'u min lahum min ad-din ma lam ya'zam bihi Allah. Suna da wasu shuraka mushrikai ne wanda suka tsara musu addini wanda Allah ba tsara ba. To idan muka duba a nan wannan yima mutum yima abin bauta biyayya don sa'a mahalicci ya yawaita yanzu. Shi yafi sauƙi ma, musamman idan an zo harkar neman wa duniya, shi yafi sauƙi. Mutane za ga Allah ya hana kaza, Allah ya tsara cewa idan kai kaza halaka ce, manzo Allah ya hana. To sai wani abin halitta ya zo ya tsara ya ce a yi, kuma sai ka bi shi don ƙaunar da kake masa. Ko wannan abin halittan a cikin harkar siyasa ce, ko a harkar kasuwanci ne, ko a wata harka ce ta daban, in ka masa biyayya ka sawa mahaliccinka. To sai a duba ga yanzu girman wa kake gani, girman oganka? An bayyana? Yanzu musamman mutane da dama za ka samu wanda suke samun kansu a harka ta gwamnati, in sun kai wani mataki za ka ga idan sun kai wani matakin wani abin ma fa ba constitution ne ya ce sai ka yi ba, amma sai ka ga suna yi don ba don kuma sai don su saba ma Allah su yadda da su nemi yardan wasu. Yanzu misali gaisa da mata, a constitution ne aka ce dole in ka kai matakin shugaban kasa ko kuma gwamna ko sanata ko minista sai ka gaisa da mace? Akwai shi a constitution? Babu. Amma za a ga idan mutum ya kai wani matakin saboda wai kar a ce mishi cewa shi mai tsatsauran ra'ayi ne, sai ya gaisa da ita. Kun fahimta ai? Ko kuma ita kuma ta zo ta gaisa da shi saboda kar a ce tana tsatsauran ra'ayi ne. Ai kun tuna dambar wanda aka yi a baya kan matan shugaban kasa lokacin da suke gaisa da mataimakin wa? Mataimakin shugaban kasa. Duk wannan sun san bai da kyau a addini, Allah baya so, manzo Allah baya so, amma suna yi ne dan su yarda da wa kafiran, kuma ba za su yarda da su ba har abada. Har abada ba za su yarda da su. Dan kaga ba Yahudi ko kafiri duk tsananin wai yadda kutsawa cikin su da koyi da su bai sa wa su aminta da kai sai ran da ka daka ce ka aje musulunci. Ko mun lalacewanka suna ganin da sauranka har sai ran da ka dawo ka aje addininka. Da fa a ƙasar nan haka ake ɗauka cewa idan mutum ya kai wannan matakin dole ne ma kawai in ya je yawa da kuma duka ma sandan constitution ko shi ma in ka samu matsayin kare sai ka ɗan yi haka, ka ɗan yi goho kai haka. Kaga ai ba yin biyayya ce ga wani Allah dan sabawa mahalicci. In ba lalura ce ta kai ga yanzu dole in baka yi wannan ba akwai damuwa. To kaga lalura daban shi kuma. Amma ya abin yake? To duka in ka zo wannan babin za ka ga mutane da yawa sun rubuta daga wanda yake matarsa biyayya ya sa a mahaliccinsa, ko wanda take ma mijinta biyayya ta sa a mahaliccinta, ko mutumin da yake biyayya ga ubangidansa ya sa a mahaliccinsa. Yanzu an daina ginin girman Allah, an koma ana ganin girman mutane. Shi yasa za ga abubuwa kala kala iri iri ba wanda musulmi ba sa yi a yau, saboda ba sa ganin girman Allah, sun fi ganin girman mutane. Sun fi ganin girman mutane. To wannan shi yake nuna ƙarfin wa imaninka. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, a lokacin da Zulaikha Matan Azizu ta neme shi da zina, da ta ce masa qalat hayta lak, me ya ce mata? Qala ma'azallah. Kaga ita uwar gidan shi ce, mijinta uban gidansa ne, amma ta ce wato ya mata biyayya, amma me ya ce mata? Ya ce gidan yari ya fi mun soyuwa sama da in miƙa wuya zuwa ga abin da kuke kira na kai. Aka ce a lokacin da ta kulle ƙofa, wa gallaqatil abwab wa qalat hayta laka, qala ma'azallah. Da ta kulle ƙofa ta shirya tana so sai ta yi fasikanci da shi, sai ga ta yi maza maza, akwai wani gunki da suke bauta mawa, sai ta yi maza maza ta rufe gunkin. Sai ce me yasa kika rufe gunkin? Ta ce saboda ba na so gunkin nan ya ga saban da zan yi. Sai Annabi sai ce ke da gunki ne baya ji baya gani, ba kya so gunki ya ga saban da zaki ne, kuma ni in yi a gaban Ubangiji na mai gani na? Sai ce ai ni ya fi cancanta ma in ki, saboda mai gani na mai ji mai gani shi Allah yana kallon mu baki ɗaya. In dai har zaki yarfa gunki dan tsoron kare ga kina fasikanci, to ni kuma fa da nake da Allah wanda yake rayayye mai gani, as-sami'u al-basiru. Yace bai yiwuwa. To ka ji fa abin mamaki, za ka ga kafiri akan addininsa sai dai ku yi uwar watsi, amma ƙarya ne wai ya riƙa ɓoye addininsa saboda kai. Ƙarya ne, sai dai ku yi uwar watsi in dai akan addinin shi ne. Ko ba ku yanta ba, wallahi ba zai aje addinin shi saboda kai ba, amma kai fa kana iya aje addinin ka saboda shi. Za ga musulmi ya zo taro ne yana jin kunya ya buɗe da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innal hamdalillah, Bismillahir rahmanir rahim. A ce wannan ayi mai tsatsauran ra'ayi ne. Amma fa in ya zo shi kuma fa kafirin, in the name of Jesus, ƙararra ka ji zai faɗa, baya jin kunyan uban kowa, baya jin kunyan uban kowa cewa ya zo ne ma addinin sa aiki. An taɓa wannan majalisa na ɓangaren kiristoci, kiristocin nan da ya zo majalisa ya zo yana ta hayaniya, ya ce shi fa ya zo ne fa ya wakilci addininsa ba. Ƙararrai faɗa, shi fa ya zo ne fa yawa ya wakilci addininsa. Kai ka taɓa ji musulmi ya zo yana magana cewa ya zo wakilci addininsa? Ai ko yadda ba ba sa yi. In ka jana cewa ku daina kama maganan addini cikin lamura, za ka ga mai maganan nan ne, mai maganan nan ba wani ba ne, musulmi ne. A lokacin kuma da yake neman ƙur'an ku zai maganan addini. A lokacin kuma da ya samu mulki, kar a kawo, kar ku kawo maganan addini. Su ba sa jin kunya ko na misƙala zarratar su bayyana addininsu a duk inda suka samu kansu, saboda ku ba abin tsoro ba ne a wajensu. Amma za a ga musulmi yana nuku-nuku, yana ƙasa-ƙasa in abu ya faru, saboda kar kafirai su zarge shi, sai sauri sai ya kushe musulmai ya goya musu baya. Haka ake rayuwa yanzu. Sun gwammace su daɗaɗa musu rai, kuma biyu babu za su yi. Na farko dai ba za ka gamsar da su ba, na biyu kuma Allahn da ka saba mashi dan shi ya yi fushi da kai. Haka ake rayuwa a yau. Da yawa irin shugabannin da muke da shi yanzu kenan. Da yawa zai wahala abu ya faru tsakanin musulmi da kirista su goya musulmi baya. Ko gaskiyanku ya kai 1000 ne, sai sun ba ku rashin gaskiya. In ka ji ana magana a zauna lafiya, a zauna lafiya, to musulmi ya ka cuta. Ko ba haka ba ne? In ka ji ana ta a zauna lafiya, a zauna lafiya, jama'a mu zauna lafiya, ba ma son tashi hankali, to musulmi ya ka cuta. Amma in kana cewa wallahi sai mun ƙwato haƙƙi, to zuwa ga cuta. Wallahi a musu adalci, to zuwa ga cuta. Amma in an zo ɓangaren ku sai a ce to a zauna lafiya. To haka suke, haka suke. In dai ka ji ana zauna lafiya, to kowa ka cuta. Amma ba za ka taɓa ji wai su in an cuce su a ce a zauna lafiya, billahi lazi ko aman jini kuke sai kun fito musu da haƙƙinsu. Haka suke ko ina. Musulmi fa Allah ya ba mu wannan rai da yawa su da shi suka caɓe. Musulmi Allah ya ba mu wannan rai. Annabi ya yi gaskiya yake cewa nan gaba za a yi shugabanni. Annabi ya ce hum sharrun minal majus. Sun fi majusa masu bautan wuta sharri, kuma musulmai ne. Ba haka ba ne? Yasa ka daina ma wahalar da kanka cewa wai Wai dan wani ya fito a fati yana nuna cewa shi mai addini ne, ka ce wai saboda addinin zaka zaɓe shi, ka yaudar kanka, a banza ne. Ga wayanda kuka zaba saboda addinin nan ai, amma addinin suke ba makariya? Suna wakiltan ku? Suna wakiltan addinin ku? Ba sa wakiltan ku, ba sa wakiltan addinin ku, ba sa wakiltan ku, ba sa wakiltan addinin ku. Yanzu lokacin nan da aka kashe ɗan dariƙa a hanyar Jos, mai shugaban ƙasa ya ce? Turuwa ya ce a ba ma Dahiru Bauchi haƙuri. Sai sa in ka ji ana cewa ku yi haƙuri a zauna lafiya, kowa ka cuta. A yi haƙuri, lamarin ba zai sake faruwa ba. Za a sayar da za a yi, ko ba ka ba da ba? Amma da na wannan ya faru fa, sai mun tabbatar da an yi adalci. Ko ba ka suka faɗa ba? Sai mun tabbatar da an hukunta waɗanda suka yi wannan abu. Saboda suna da uwawa a gindin murhu. Shi yasa an kana matsayin musulmi mai kishin addini, ka yayyafa ma zuciyanka ruwan sanyi, ka sassauta fushin da ke zuciyanka, don fushinka ba abin da zai canza a kansu. Wayannan su ne shugaban da muke da su masu kishin addinin da ake magana, wanda aka zaɓe su danwa dan addinin da duk wanda ka gan shi ya tafi nan an tura shi ne dan ya abin aiki na farko ya wulke ciwa addininsa. Amma idan sun tafi, me suke yi? Abin da suke fara yaƙi da shi addinin.